Wa ahsanu minka lam tara qattu aynin wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u.
Gaskiya ne.
Khuliqta mubarri'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u.
Sallallahu.
Me ahsanu, mai kyawun zubin diri, ido na bai taba ganin kamar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda a tsaye in ka kalle shi kai ka san Allah ya yi halittar da bai taɓa yin irinta ba. Shine ahsanu minka lam tara qattu ayn, idona bai taba gani ba. Domin manzo Allah ba dogo ne zangangan ba, ba kuma gajere ne kamar wada mai tafiya da kyar da kyar ba, ba haka manzo Allah yake ba. A'a, rabatul qadd ne, mai madaidaicin tsaho ne, mai madaidaicin tsaho. Kuma in ya taho, duk zugar da manzo Allah ya taho kuma shi ake fara gani.
Ta dai wata siffar dai sai dai annabi.
Sai dai manzo Allah. Wannan ma cikar mu'jiza ce. Wato shi ne ce walam yukun yumashi ahadun yunsabu ila tuli illa talahu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk zugar da manzon Allah ya taho a cikin ta, to kuma annabi ake fara gani. Shi yasa ba a taɓa yin mutumin da ya rufe manzon Allah ba. Wani mutum ya ce wai yau na zauna a gaban annabi na rufe shi, babu shi. Ana ba da misali sau da yawa da sahabin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko baffan manzo Allah, sai na Abbasu. Sai na Abbasu yana cikin sahabbai da Allah ya wa jiki, suna da garin jiki da tsaho da girma da kiba, suna da shi. Amma sai na Abbasu duk wanda i zauna a gabansa sai ya rufe shi, saboda in yana zaune ne kake nemo ina za ka haɗa kafaɗa da shi, in yana tsaye ba a haɗa kafaɗa da shi, saboda zubin da Allah yi wa Hassan ibn Sabit, yi wa sai na Abbasu. Amma a haka bai taɓa zuwa ya rufe manzan Allah ba. Duk inda ya zauna gaban manzan Allah, in ka tau daga nesa Annabi Muhammad kake ganin sa.
Malam, in dai na fahimta
Wannan kaɗai zai nuna maka cewar wato ita kanta zubin jikin shugaba to zubi ne da Allah ya yi shi mai cike da mu'ujiza, mai cike da mu'ujiza. Shi ya saka Hassanu ya ce ahsanu minka lam tara qattu aini, ajmalu kuma kyawun zubin fata, to ban taba ganin mai kyan fatan manzon Allah ba, wanda in ka kalli fatarsa kai da kanka ka san fatar manzon Allah mai kyau ce. Wannan fa a cikin Larabawa za ka yi magana, ba a cikin 'yan gari kwaman ba. A cikin Larabawa za ka yi wannan. Shi sa wata rana wani mutum ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci. Lokacin da ya shigo, zai shiga, sai yake tambaye ɗaya daga sabon manzo Allah, da Allah ina so in ga manzo Allah, zan je gurinsa. Sai ce in ka shiga, wanda ka gani a kishin gide ko mafi kyawun fata cikin waɗanda suke zaune shine manzo Allah. Ma'ana da kyan Larabawan su ma sun yarda annabi ya fi su kyawu, ajmalu minka.
Kyakkyawa ne.
Shi sa sai ce masa to khuliqta mubarri'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tashau. Duk wani abu da ka san sunansa aibu, to Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da shi ga buran manzon Allah Babu wani abu mai sunansa aibi, ƙarami ko babba, ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
alaihi salam.